To fa ana wata sai ga wata, yanzu yanzun asirin mai anguwa ya tonu. Shi dai wannan mai anguwa asirin shi ya tonu ne a jihar Katsina lokacin da suka kawo wani mummunan hari a jihar Katsina domin su yi garkuwa da mutane, inda Allah ya ba 'yan sandan jihar Katsina nasarar cafke wannan mai anguwa a cikin wasu manya-manyan 'yan bindiga. To bayan an kama wa'innan 'yan bindiga ne sai aka duba a ciki sai aka ga da wannan mai anguwa. Kuma shi wannan mai anguwa yana maƙotan wannan ƙauyen da suka kai hari ne. Kuma shi wannan mai anguwa ko da wani lokaci yana ma ɓarayi infoma, sannan kuma yana ɗaukar bindiga a kai hari tare da shi. To asirin shi ya tonu ne lokacin da aka kawo wannan hari. To bayan an kama wannan mai anguwa, lalle abin ya ba mutane mamaki, wanda a shekarun baya da suka wuce kuma har zuwa kafin a kama shi ɗin nan, duk wani abu da ya faru a wannan yanki lalle mutanen ƙauyuku da dama sukan zo wajen wannan mai anguwa su kawo mishi koke, inda ake ganin darajar mai anguwan nan, sannan kuma ana ganin mutuncin shi, inda ba a taɓa tunanin za a iya samun shi a cikin wannan mummunar ta'ada na garkuwa da mutane ba. Amma ko da aka ce an kama wannan mai anguwa a cikin masu garkuwa da mutane, to akwai mutanen da dama waɗanda suna ganin lalle ba su yarda cewar wannan mai anguwa da hannun shi ba. To amma abin da ya bada mamaki shine sai da 'yan sanda suka je gidan shi bincike, inda aka ɗauko manya-manyan bindigogi da kuma harsasai da kuma magazin, sannan kuma aka kamo sauran 'yan bindiga 'yan uwan shi waɗanda ya bada bayanin inda suke, domin ya ce lalle kafin su kawo wannan hari akwai mutane wanda aka kwashe sun kai kimanin 17, yanzu haka suna daji a hannun 'yan bindiga an tsare su. Sai dai abin tambaya a nan shine, to yanzu shi wannan mai anguwa asirin shi ya tonu daga cikin da tare da wasu 'yan bindigan da suke harkokinsu tare, yanzu haka an kama su suna hannu. To su kuma waɗancan mutane waɗanda suka kai su daji suka tsare su, shin ya za a yi kenan? Kuna ganin za a iya sakin waɗancan mutane ko a'a yanzu sai dai a yi kare biri jini biri kare jini biri jini, waɗannan da aka kama yanzu a kashe su, su kuma 'yan bindiga su kashe waɗancan? To ƙila lalle abin da zai faru kenan. Ƙila kuma tunda 'yan bindiga sun ji an kama waɗannan 'yan uwansu, ƙila ce to lalle su saki waɗancan waɗanda suke daji su ma a sakan musu nasu. Kun san ana irin wannan, amma dai duk da ita gwamnati bata cika yin irin wannan ba, amma dai a mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari lalle haka ta faru. Akwai lokacin da 'yan Boko Haramun suka ce lalle shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya saka musu ya saki kwamandojinsu. To a wannan lokacin kuma haka aka yi, lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya saki kwamandojin 'yan Boko Haramun, su ma 'yan Boko Haramun suka saki waɗanda suka kama a wancan lokaci, domin sun kama wasu manya-manyan nan ne a ƙasar nan. To amma kuma a ƙarshe akwai lokacin da 'yan Boko Haram ɗin suka nuna Buhari ya saki wasu manyan kwamandojinsu aka kama aka ɗare a wancan lokacin. Shi kuma Buhari a wannan lokacin kuma ya taurin kai ya ce ba ya saki wayannan kwamandojin ba, inda wannan lokacin 'yan Boko Haram suka taso da kansu tun daga cikin daji da manyan bindigogi, inda suka tunkari gidan yari da yake sun san gidan yarin da aka ɓoye 'yan uwansu, inda suka je suka fasa gidan yarin da ƙarfin bala'i, sannan kuma suka kwashi kwamandojin suka tafi daji. To bayan ma kwamandojin 'yan Boko Haram ɗin sun je daji, an samu wasu daga ciki sun yi faifan bidiyo inda suka ce lalle su ne suna daga cikin waɗanda shugaban ƙasa ya sa aka tsare su a gidan yari na wuri kaza. To amma fa yanzu Allah ya musu kubutowa, kuma wannan harka da suke na kashe jama'a lalle ba za su bari ba. Duk da dai su 'yan Boko Haram suna iƙirarin lalle su abin da suke lalle musulunci ne, kuma a lokacin suna kira shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya zo ya musulunta. Sannan shi kai shugaban sojoji na wancan lokacin Buratai shi ma sun ta kiran shi a wannan lokacin lalle ya zo ya musulunta. Amma dai duk da wannan kiran da suke yi, to lalle fa shugaban ƙasa bai amsa kira ba, shugaban sojoji lalle shi ma bai amsa kira ba, inda su ma a lokacin suna kiran su ne lalle su daina wannan harka ta ta'addanci su zo su rungumi gaskiya. Duk da dai wasu suna ganin cewa babu ta yadda za a yi a ce kana kama mutane kana kashewa kuma ka ce wannan addini ne, da lalle haka ya sa mu addini, domin shi ko da wani lokaci addini an san shi kyautatawa ne, ba an san shi da zubar da jini ne ba. Amma kuma su suna iƙirarin cewar lalle addini ne, tunda 'yan Boko Haram illan da suka yi a Najeriya lalle ta fi ta 'yan garkuwa. Sai dai kuma su Boko Haram lalle ba su tasiri kamar yadda 'yan bindiga suka yi tasiri ba, domin su Boko Haram mafi yawanci yanzu an murƙushe su, inda suka ƙarfi a yanzu haka shine jihar Borno. Su kuma 'yan bindiga yanzu kowace jiha akwai su. Kuma 'yan bindiga abin da zai baka mamaki shine yanzu da wanda yake ɗan bindiga mai ɗaukar bindiga da wanda ma baya ɗaukar bindiga yanzu ya zama ɗan bindiga, domin wani lokaci sai ka ga ɗan ɗan maƙocinka ne zai iya zuwa sace ɗan ɗanka ya kai shi wani gida ya ɓoye, ya ce shi ma ɗan bindiga ne, a kawo mishi Miliyoyin kuɗi. Sai dai kawai in 'yan sanda sun yi tracking, sai a gane cewa lalle wannan ba ɗan bindiga bane ba, wannan ɗan son zuciya ne kawai ya ɗauke maka yaro ya ce a kawo miliyoyin kuɗi. A ƙarshe sai ka ga yaron da yaron anguwa ya haɗa iyayen shi faɗa kawai. Dan Allah dan Annabi, in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Sunanka?
Ni mai unguwa Sale nake.
Ya kai magana da ƙarfi, ban jinka.
Salisu nake.
Salisu wa?
Salisu Abdullahi.
Mai unguwa.
Mai unguwa.
Kai mai unguwa ne?
Ni mai unguwa ne.
Wane gari kake?
Wala.
Wace ƙaramar hukuma ce?
Kanke Local Government.
A cikin Wala kake?
A cikin Wala.
To, ga ka a hannun hukumar Sea da ke Operation Charanchi Local Government Raɗa Ward. Da wani laifi ake tuhumar ka?
Laifin informer.
Eh?
Na informer.
Informer ne kai ko da kai ake aikatawa?
Da ni ake yi.
Hmm?
Da ni ake tafiya.
Da kai ake aikatawa. Za ka iya ma hukumar Sea bayanin abubuwan da ka san an aikata da kai na ɓangaren kidnapping?
Gaskiya ne.
To, ina sauraron ka.
An zo Wala, mun kori shanu, an kori shanu.
Da me kuma?
Da mutane.
Mutum nawa?
Mutum 17.
Aka yi ne?
Aka kidnapping ne.
Kai da suwa?
Da su alƙali.
Alƙali ya sunan, wani gari yake?
Shi ma yana nan cikin Joba, gehen Wala ta arewa.
Ya sunan babansa?
Alhaji Tanimu, shi alƙali Tanimu sunan baban shi.
A wani gari kace?
Jobawa.
To, sai wa?
Sai na wannan Manu.
Eh?
Sai Manu.
Manu wani gari yake?
Nan Jobawa yake.
Eh?
Manu nan Jobawa yake.
Ya sunan baban shi? Wani gari yake?
Nan cikin Jobawa.
Ya sunan baban shi?
Alhaji Dano.
Sai wa?
Shikenan, na nan sani.
Wanda aka yi da su a ina kenan?
Walawa.
Bindiga nawa aka zo da ita?
Shida.
Mutum nawa aka ɗauka?
17.
Sai me kuma?
Sai shanu da aka kora.
To, sai ina?
Sai Mai Dango.
Me aka yi Mai Danko?
Mai Dango da aka zo ba da ni wani ana gama ba nan nasa. Mai Danko.
Mai Danko.
Ya eh, Mai Danko.
Eh.
Ta yamma da mu ba.
Eh.
Wadda aka gangara har bakin gurbi. Ana ta wuta ba. Gaskiya ne.
Da kai aka yi?
Da ni aka yi.
To, me ka san aikata a Mai Danko?
Mai Danko an kora mutane da shanu.
To, mutum nawa aka ɗauka Mai Danko?
Mutum da aka ɗauka, to ai wasu sun kukuce sun dawo.
Eh, akalla mutum nawa aka ɗauka?
Za a ɗauki kamar 10 ne. 16.
Sai me?
Sai shanu.
Bindiga nawa aka zo da ita Mai Danko?
Mai Danko an zo da bindiga shida.
Da wa da wa kuka shiga Mai Danko? Wa'anda ka sani.
Wa'annan ne Manu alƙali.
Mano gidan wa yake?
Gidan Alhaji Dano.
Wani gari?
Nan Joba.
Sai wa?
Sai alƙali.
Gidan wa yake?
Nan gidan su Tanimu.
Wani gari?
Wala. A nan dai cikin Joba dai da ke kusa da kusa ne, ga Joba nan ga shi nan.
Sai wa?
Sai ni.
Su su biyu, sai kai kai ɗaya? To, kai ya Na?
Baban gida ni Salisu sunana.
Sai waye kace?
Baban gida kuma ya faɗi.
To. Abin da ke so in tambaye ka, tsakaninka da Allah, ka jin tsoron Allah da mutum.
Haka.
Ba sharri kake musu ba?
Ba magana sharri ciki.
Tsakaninka da Allah, in ka masa sharri akwai Allah.
Akwai Allah.
Duka wannan abubuwan da ka faɗa an aikata da ku?
An aikata maka.
Hmm? Na farko da aka yi na Walawa, nawa aka bada kuɗin fansa?
Na farko da aka wala, an haɗa miliyan 12 an kai.
Nawa aka baka?
₦50,000.
Na Mai Danko?
Na 100,000 na garin mutu, na nan Wala 50,000 ne. Na mai Ni ɗan cikin Walawa ne.
Kai ɗan cikin Walawa ne? A garinku aka zo aka yi da kai?
Haka ne.
To, Mai Danko fa?
Mai Danko ba garin mu bane ya gasa.
To.
Na yamma da mu.
Nawa aka baka da aka je Mai Danko, da kuka je Mai Danko?
Shi ne aka bani ɗarin.
Wa kama su?
Manu.
Tsakaninka da Allah.
Tsakanin da Allah kenan nake gaya maka.
Alhamdulillah, banda nan fa?
Ban taɓa wani wuri ne.
Babu. Yanzu wannan abin da kuke aikata alkhairi ne?
Ba alkhairi ba ne.
Wannan bayanin da kake mana, akwai wani zara ido da aka yi ma na tilasta wanda ya kamata ka faɗi wani abu?
Babu.
Akwai wani abun da aka yi ma ya tilasta ka dole sai ka faɗa? Ka yi niyyar?
Ban faɗi ba.
Alkhairi ne?
Ba alkhairi ba ne.
To wani kira za ka iya yi ga 'yan baya masu aikata wannan abun?
Ina neman 'yan baya su tsaya su yi nazari, su yi tunani, wannan huɗan ba huɗa ba ce, sai a bari su barta. Kuma ni ma ina neman ahuwa a wurin ka taimake.
Banda wa'annan mutanen babu wasu wanda ka sani daga ciki?
Wallahi ba musu.
Sauran daga ina suke zuwa?
Daga ni, daga yamma suke tahowa kan mashin.
Yamma ina?
A wannan raɗin haba ba nan.
Ina?
Yamma ne can hanyar ka wuce saya ka je ka wuce 'Yan Tumaki.
Daga 'Yan Tumaki suke?
'Yan Tumaki.
Ina suke aje mashinan in sun taho? Ina kuke haɗuwa da su?